Kwamitin nan da aka ɗora ma alhakin kula da ƙirƙiro da jami'an da za su taimaka wajen samar da tsaro a cikin jihar nan, wato security guard, wanda kuma Gwamna Dauda Lawal ya kaddamar ba da jimawa ba, ya soma aiki. Shugaban kwamitin, wanda kuma shine mataimakin gwamnan jiha, Malam Mani Mummuni, ya ce za su ci gaba da yin duk abin da ya dace domin ganin an kakkaɓe ayyukan 'yan ta'adda, da manufar samar da dama ga al'umma su ci gaba da gudanar da halattattun lamuransu cikin kwanciyar hankali da lumana a dukkan faɗin jihar nan.
Ko da ni ana zuwa daji domin in ceto mutane na, shi na saba yi, kuma ban taɓa regretting akan in kare mutuncin mutane na.
Malam Mani, wanda ya yi wannan bayani jim kaɗan bayan sun kammala taron su na farko da mambobin kwamitin nasa, ya kuma ba da tabbacin cewa za a ɗauki waɗannan jami'a ne bisa cancanta ba tare da la'akari da bambancin siyasa ko ƙabilanci ba.
Muna son mai lahiya, duk wanda ke lahiya lumai, kuma gaskiya muna son matashi mai lokaci, ba wani kila ko da gudu in yayi gudu na mai kilomita ba shi ma ya kwanta ana neman a taimakai. Kuma muna neman wanda ainihin aka san ɗan garin ne kuma mai kyautatawa ne, mai halin ƙwarai. Kuma muna neman wanda zai yi gaba gaɗi ya ba da rayuwa ta yi kamar duk muka ba da rayuwa ga wannan abu.
Shi kuma sakataren gwamnatin jiha, Abubakar Muhammad Nakwada, ya ce an ɗaura ma wannan kwamiti nasu nauyin nazarin kurakuran da aka samu ga ayyukan 'yan sa kai waɗanda gwamnatocin da suka gabata suka dakatar, da kuma shawarwarin da jami'an tsaro suka bayar domin fitowa da kyakkyawar hanyar da za a ƙirƙiro waɗannan security guards. Ya kuma ce za a zauna da al'umma domin su ma su ba da tasu gudunmawa. Haka nan ma wannan kwamiti shi zai ba da shawara abin da za a bai wa waɗannan jami'a a matsayin albashinsu. An kuma kasa kwamitin gida uku domin inganta aikin nasa. An gabatar da takardun kama aiki ga membobin kwamitin a wannan wurin. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu.